107 ne, 107 kan tudu in kuka hau. Muna gidan. Wannan ce motar da na yi maka waya cewa an sace ta. Yau kimanin sati 3 kenan. Nan dai kawai gidansa da kaina ne, mun zo mun yi magana da su, mun fita muka motar.
Officer.
Yes, sir.
Yi mun sallama ne, mai gida.
Eh, baba, ai ba mu tafi ba ne, wata yar matsala ce ta taso.
Sunana Inspector Sani Ahmed Kankarofi. Kai ne mai wannan gidan?
Wannan gida? Eh, ni ne.
Kuma motar ka ce?
Mota ta ce.
Kana da takardun motar a hannunka?
Kwarai da gaske ina da takardu.
Abba, wai me yake faruwa ne?
Kai.
Me yake faruwa?
Ba komai, ba komai. Kar ku damu. Za mu da zai dawo. Ni ban yi haka don cin mutunci ko cin zarafi ba. Ki mun afuwa.
Har za ka iya kallon fuskata ka faɗa min haka? Nan ka zo ka ciwa mahaifina mutunci, kuka kama shi kuka tafi da shi. Ko?
Ke da kanki za ki duba ki ga ban yi da son zuciyata ba. Na yi ne don in kare mutuncinmu gaba ke ɗaya.
Yanzu me ka zo nema a gurina?
Ki kwantar da hankali.
Me kake buƙata? Don Allah ka fita.
Ka ga malam, tsaya, kaka karan magana. Ka ɗauki mahaifinmu ka kai shi police station a ci masa mutunci, ka gama zuban mishi da mutunci a idan mutane, sannan kana da kafar da zaka iya dawowa gidan nan ka ce ka zo wajen ta, tana da lokacin sauraron ka.
Yes. Wane ne? A a a a a a. Wa alaikum salam. Faisal. Yaushe a gari?
A saukai yanzu kenan ba.
Ya abubuwa kuma?
Alhamdulillahi, amma wato harkokin ne sai a hankali yanzu. Mutane kowa a zaune suke. Gara ma ku.
Wallahi haka ake fama, amma to alhamdulillah dai za mu ci.
Allah ya sa mu dace. Wato Hamis, ana cikin wani yanayi. Mutane suna cikin wani irin hali. Wallahi sai dai Allah ya sa mu dace.
Nan ma nake ta fama da wata baiwa Allah. Mun daɗe muna ta chatting da ita, kuma har tana following ɗina through Instagram da Facebook. Ka ganta? Wato ta ga cewar ni producer ne, to shine take ƙoƙarin ita ma ya za a yi mu haɗu da ita in sa ta a harkar talabishin ɗin. Ta ce min ita ma'aikaciyar hotel ce a Abuja. So ina tunanin Monday ma zan shiga Abuja, amma idan son samu ne tare nake so mu je gaskiya.
Ai kuma kaga kai ka ce Monday ne. Inda dai za a ce Wednesday ne, ina ga da zai fi.
Ko?
Eh mana. Ko za ka gaya musu hakan?
To. Bari na mata magana in ce mata ta yi haƙuri zuwa Wednesday zan zo, kuma na san za ta amince.
Wai abun tambaya a nan. Waya ta bugo maka ko kuma ta social network kuka haɗu?
A nan muka haɗu. Ai ka san shi harkar chatting kana haɗuwa da mutane iri-iri. Kuma na haɗu da manyan mutane, na haɗu da masu kuɗi da 'yan kasuwa sosai da sosai. Muna mu'amala, ba ƙaramin alheri kuma nake samu ba.
To kuma ka gane ko? Wato mutane a rayuwa sun ɗauki social network wata hanya ta sharholiya ko da wani maganganu na batsa ko dai wani abu daban wanda ba su san cewar hanya ce ta isar da saƙo mai mahimmanci kuma iri-iri ba. Sannan kuma irin manyan mutanen da suke ciki, mutum bai san irin riba da amfanin da zai samu a tare da su ba. Amma mutum sai ga ya zauna yana ta sharholiya. To wannan ya kamata ina ganin mu dinga wayar da kan mutane akan wannan harkar. Saboda kaga cewar auratayya ma tana haɗuwa ta wannan hanyar.
A sosai da sosai. Amma ni dai ba zan auri mace ta yanar gizo.
Ai ni da na ji ka fara magana na ɗauka ai to ko soyayya kuka fara ne?
A'a, kawai dai business ne, kuma insha Allahu rabbi na mata alƙawari zan je, to kuma zan je ɗin.
Eh to ya kamata.
Yauwa, dan kyan alƙawari.
Gaskiya ne.
Yauwa.
Kuma kaga kamata ya dama gara da ka amsa mata, don bai kamata ka ga Irin wasu mutanen za ga wai ana neman su, kuma ta sai ka ga alkhairi ne yake bin mutum, amma sai in ya daƙile ɗin nan sai ya ga ya je ya ɓarar da farar.
Sosai, kaga wani opportunities ya zo ka raka shi.
To ai shine ai kai, to Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. Ci. Ya shiga. Kai, ka sha hanya fa. Faisal, Faisal.
Kamis nawa.
Wallahi rashin ka ni kaina wasu al'amura na bana jin daɗi. Musamman yadda muka saba ɗin nan a weekend.
Wato tafiyar nan, jirgin da na so na hawo ne ban samu shi da wuri ba. Shi isa sai daga baya na samu jirgin yamma na hau.
Trunet za ka dinga booking ɗin abinka kawai, shikenan.
Gaskiya ne.
To Allah ya sa mu dace.
Amin. Kai. Allah da ya tabbatar da harkar.
Amin, amin. Da duka alamu ai akwai success.
Ranki ya daɗe, wannan shi na Hamisu Musa. Shi ne wanda nake baki labarin shi. Shi ne wanda na ce miki mun yi magana da shi akan zai zo domin mu tattauna partnership ɗin nan.
Masha Allah, mun yi godiya ƙwarai da gaske, kuma muna maka barka da zuwa.
Ni ma na gode sosai. Tarairayar da aka mun. Kamar yadda muka yi chat da ita, na soma mata bayani, amma sai na ga zuwa da ka yafi. Wato akwai wani abu kafin mu fara gudanar da aikinmu, wani tsari guda ɗaya da muke fara yinsa wanda ake ce mai script. Shi wannan script ɗin idan an gama yin shi, shi zai nuna mana cewar wani budget muke buƙata, sannan budget ɗin kuma nawa zai ci. Baya ga haka kuma ina da ma'aikata wanda nake tafiya da su aiki. Idan muka zo za mu yi aiki, duk wani abu da kuke buƙata za mu ɗaɗɗauka har mu gama aikinmu, sannan mu kai a editing, a airing ɗin shi, wanda zai sa duniya za ta ga hotel ɗinku. Kowa zai san ina hotel ɗinku yake, a ina yake, kuma yaya kyansa yake da armashinsa. Kin san an ce mai talla shi ke da riba. Sannan kuma ina buƙatar idan za mu gudanar da aikin nan kuna nan saboda ku sa ido ku ga yaya aikin yake, saboda riƙon gaskiya da amana. Kin san ita zuciya ba ta da ƙashi. Dole ku kasance kuna tare da mu. Ma'ana ko da wataran idan ba ni za ku yi aikin da wani, za ku iya gudanar da aikinku cikin kwanciyar hankali da samun nutsuwa a ranku. Tsarin yake.
Gaskiya ne.
Baya ga haka kuma ta ce min anya ba za ta iya samun matsala da aikinta ba. Na ce ko kaɗan, don ta shigo hurumin aikina. Saboda aiki ba ne wanda kullum kullum za a dinga yi kamar naku. Yana da lokaci da za a sa na fara da kuma lokaci da za a gama.
Gaskiya ne, mun gode ƙwarai da gaske, kuma dama Larai ta sanar min da zuwanka. Mun gode sosai.
Ni ma na gode sosai.
A'a, ni da godiya.
Ba komai, sai dai na zo na ɗan gaji saboda yanayin hanya. Idan na samu na huta zuwa anjima sai mu ci gaba da muku bayani.
To ba matsala, mun gode ƙwarai da gaske.
To, shikenan, wannan abu ai yayi daidai.
Na gode sosai.
Mu ne da godiya.
Ba komai.
To, ya kaga garin namu?
Kai, ai garin Abuja yayi. Kuma yana daga cikin garin da na fi so, saboda gari ne ba hayaniya, ga gine-gine, street lights, kuma it's a free world.
Gaskiya wannan haka ne. Yanzu shi yasa na kawo ka nan, ka samu ka ɗan ci abinci kafin nan na kai ka masaukin ka.
Ni fa bana son zuwa na ya zama miki wasu wahaloli.
A'a, kar ka damu, wannan ba wata matsala ba ce. Mu je.
Really? Gaskiya ina godiya sosai.
A'a, haba dai, ai ni ce da godiya.
Da ka amsa gayyata ta har ka zo. A lokacin da muka yi magana da kai, ban yi zaton za ka amsa gayyata ta ba har ka zo, sai gashi ka zo. To ka gani ce da godiya, kuma wannan shine ya nuna min kai abokin mu'amala ne na gaskiya. Na gode ƙwarai da gaske.
Haka ne. Ai ni baki san wani abu ba, bana wasa da client. Musamman kuma idan mutum ya zo min da harka ta business. Sannan kuma ga tarairaya da girmamawa da kika mun. Ni dai addu'ar da zan yi, wannan business ɗin da za mu ƙwalla, Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairinsa.
Amin.
Godiya nake.
A'a, ni ce da godiya.
Bismillah, mu ci abinci. Hello? Yauwa, barka dai.
Muna magana da kai ne daga hedkwatan 'yan sanda da ke Abuja.
Hello, ina ji. Wallahi yallaɓai, ban san number ko waye ba, kuma na sa a wayata ban ga suna ya fito ba.
Ka duba sosai dai, wannan lambar ta kirawo ka a ranar 9 ga wata kuma ka amsa kira.
Eh, haka ne yallaɓai, tabbas 9 ga wata na je Abuja kuma na amsa kira.
To idan ka yi ƙoƙarin ɓoye mana, sakamakon ba zai yi maka da kyau ba. Ka sani, kafin mu kirawo ka, sai da muka bincika profile ɗinka muka tabbatar cewar kai babban mutum ne. Amma idan ka ƙi ba mu haɗin kai, mu ma za mu biyo maka ta hanyoyin da ba ka zato.
Wallahi Allah yallaɓai, na rantse da tsarkin mulkin Allah, na sa ban ga sunan kowa ya fito ba, ba ni da lambar. Da a ce ina da shi zan gaya maka.
To, mun baka nan da washe gari ka bincika mana a cikin kwantak ɗinka wane ne mai wannan lambar, saboda ana zarginsa da satar wayoyi masu tsada da laptops da kuma wasu kaya masu daraja waɗanda aka fasa motar wani babban mutum aka kwashe a nan garin Abuja.
Wallahi ni abin ne yana matuƙar tayar min da hankali. Gaba ɗaya tunanina ya gushe, hankalina ya tashi. Kuma ya bani tsoro. Sannan duk na rasa yadda zan yi. Kuma daɗin daɗawa sata aka yi kuma da lambar aka yi amfani.
Wato ni ba abin da ma yake bani mamaki. Muna nan muna murna ka samo harka, sa'a warwasa ga shirin shi yana nema ya juye da mujiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ka san me?
Waya ba ne?
Hello? Yallaɓai, ni fa tun lokacin da Allah ya kai ni garin Abuja, babu inda na je na sauka a masaukina sai wani hotel mai suna Marhaba. Babu inda na je wallahi yallaɓai.
Wayar daidai nan al'amarin ya faru, don haka ka yi tunani a natse. Yaya aka yi ka manta wanda ya kirawo ka a wannan lokaci?
Za mu baka lokaci ka sake yin tunani. Idan muka sake kiranka ba a samu lambar ba, to ba mu da zaɓi face mu kama ka har sai mun ga wancan.
Hello? Hello? Subhanallah. Wai ka ji magana da suke? Wai ni na san wanda ya satar? Idan har ban faɗa musu ba, duk inda nake a garin nan sai sun kama ni.
To saboda me?
Ai shi ne.
To wai wace lamba ce ake maganarta?
Kaga lambar.
Wannan lambar ta haure, an ƙara lamba akan wannan. Rage ta ka kira ka gani ko suna zai fito.
Sunan Larai na ga ya fito.
Kira ta.
Hero, yallaɓai. Yauwa yallaɓai, ai lambar da kuka turo min, ku kuka yi kuskure. Eh, a yallaɓai, sunanta Larai, tana aiki a Marhaba Hotel. Yauwa. Wallahi yanzu hankali na ya kwanta. Amma kuma ni abin fa da mamaki. Yanzu yadda Larai take, ba na tunanin za ta iya ɗaukar kayan wani.
To shikenan, sai kun ƙaraso. Akwai ɗakuna sosai ma kuwa. To shikenan. Ina nan ina jiran ku. Ina nan, ina nan sai kun zo. To shikenan. Na gode.
Malam, lafiya haka za ku shigo mana wannan a daren nan haka?
Jami'ai ne daga hukumar 'yan sanda.
Me yake faruwa?
Larai muke nema.
Salamu alaikum. Ga ta nan kuma kun yi sa'a.
Mene kuma ake nema na?
You are under arrest. Don haka muna neman ki. Kin saci waya, sannan kuma an ɓalla mota an ebi kaya.
A'a, ni ban saci kowane waya ba.
Ga wayan nan ma a hannunta.
Wannan waya yau kwana na 3 da siyan ta kenan a hannun wani yaro.
Mu je ki nuna mana yaron.
Mu je.
To, Ubangiji Allah ya kiyaye gaba, Allah ya tsare. Amma ki dinga lura fa, yauwa, saboda yanayin rayuwar nan yanzu. Kin ga dai abin da ya faru. Yauwa, sai an jima, sai mun yi waya.
Ya ake ciki ne?
Larai ce. Ai tana min magana akan cewar waya ta siya, ashe wayar ta sata ce a hannun wani yaro.
To.
Sannan kuma da tsada ya siyar mata da wayar. Ba daban ma da tsada ta saya ba, wallahi da ba za su taɓa sakinta ba. Kaga ta yi ma asara, babu kuɗin kuma babu wayar.
Wato kaga shi isa fa ko a rayuwa ake so idan mutum zai siya abu, gaba ɗaya ya tabbatar da inda zai je siya abin nan. Amma kai ya je gurin 'yan baragada.
Sannan kuma mutum ya tabbatar an ba shi rasit ko wani shaida. Mutum ya je ya ɗauko wayar mutane kawai ya zo ya siyar ma ya jefa ka a bala'i.
Yanzu kenan kaga sai mu mai da hankali kan ci gaba da aikin ko?
Abokina, ai sai an kwana biyu saboda gaba ɗaya a rikice na nake.
Allah ko?
Ƙwarai kuwa.
Shi kenan, Allah ya sa mu dace. Ah.
Waya kina chatting. Kin ga wannan wayar? Za ki rasa ta.
Wannan wace ce?
A'a, ai dama ban ce miki ban santa ba. Na santa.
Har yanzu baka daina ƙaryan da kake yi ba? Ka je ka aure ta kawai.
Ta nemi ma mu yi soyayya ne, ni ne nake ƙoƙarin nake nuna mata ba zai yiwu ba.
Har yanzu ba za ka daina ƙaryar ba kenan.
Kin na ga ki a waya nake ce miki ina kan hanya ina jira, kika ce min ai yanzu kin gama abinci. Ai ƙarya banza ce.
Dan Allah ka.
Ki ban wayar.
Dan Allah ka haƙuri, wallahi ba zan sake.
Dan Allah dan Annabi ka haƙuri, wallahi tallahi group chat ne kawai, ba normal chatting ɗin da ka sani ba ne.
Kina so ki nuna mun cewa shi group chat ba chatting ba ne?
Allah na ma alƙawari, idan ka sake gani na, duk abin da ka ga dama ka mun. In ya so ma ka yanka ni.
Kuma in ma zaki zo, in zaki zo nan gidan, ai ya kamata a ce sai ki gaya min ga inda zaki zo.
Ka zata abin da kake yi ban sani ba? Kana chatting da ƙawata, ka zata ni ba zan sani ba? Idan na yi maka magana sai ka ringa faɗa min ai harkan business ne, kai da friends ɗinka ne kuke chatting, sai ka rinka min ƙarya, ka ka faɗa min.
Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyarmu a shafinmu a manhajan YouTube, wato Media Suite TV, domin samun shirye-shiryenmu. Sannan kar ku manta, ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Suna la'akari da duba da cewa wannan cewa kuma yau na cewa yau kai tsaye ne.
Kar ku manta, Media Suite TV.